Mu barkanmu da yammacin yau Laraba ta bawa ranar samu. Barkanmu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirinmu na Ina Muka Dosa da muke gabatar muku da shi daga wannan gida rediyo da talabijin mai tarin albarka na Muhasa. Insha Allahu yau ma kamar yadda muka saba, insha Allahu filin Ina Muka Dosa ya zaƙulo wani muhimmin al'amari da zai tattauna a kai. Shirin har kullum yunƙurinsa ko burinsa shine ga cewar ya samu ya lalubo irin matsalolin al'umma domin jan hankali da wayar da kai tare da faɗakarwa da kuma wato nune da hannunka mai sanda ga dukkanin wanda al'amarin ya shafa, domin a tattaru a haɗa wato ƙarfi da ƙarfe guri guda domin a samo yadda za a magance waɗannan matsaloli da suke bijirowa ko kuma suke addaban mu. Alhamdulillah, yau ma muna tare da gogaggun 'yan jaridun nan guda biyu masu sharhi akan al'amuran yau da kullum, wato Malam Hamisu Isa Sharife, Malam Sidi.
Hajiya, to barkanmu da sake saduwa da masu kallon mu da masu sauraron mu a wannan gidan rediyo mai tarin albarka, wato Muhasa Rediyo, da Hausa muke magana.
To masha Allah, sai kuma babban yaya Alhaji Bello Sani Galadanci.
Masoya Muhasa, barkanmu da wannan lokaci ne, muku fatan alheri kamar kullum.
To masha Allah, sai kuma babban baƙonmu Brigadier Janar Takwarana, wato Gambo 'Yar Aduwa. Mai Aduwa.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Daga jin an ce Brigadier Janar dai kun san ba sai an yi wani sharhi ba. Wato babban mazan fama ne wanda suka ba da gudunmawa wajen ginawa wannan ƙasa tamu, kare rayukan al'umma da kuma dukiyoyinsu, sauran mazan jiya. Amma dai na ga har yanzu shi da ƙwarinsa. Ko yanzu aka busa begila a guje zai saɓi bindiga ya koma filin daga. To alhamdulillahi. Daga jin yadda muka gabatar da wannan bako namu, kun san cewar abin da za mu tattauna ya shafi wato harkar nan ce ta tsaro wanda ta mana kikikaka a cikin rayuwarmu da zukatanmu baki ɗaya. Wato gaskiyar lamari, matsalar tsaro a wannan ƙasa tamu, musamman ma a wannan yanki namu na arewacin ƙasarmu Najeriya, a bar alfaharinmu, ya yi mana katutu kuma ya zo mai mana babban ƙalubale wajen gudanar da al'amuranmu da rayuwarmu ta yau da kullum, domin babban tarnaƙi ne ga wato rayuwa ka cokan gabaki ɗaya ta kowane ɓangare za ka ɗauke ta, ta ɓangaren lafiya, ta ɓangaren tattalin arziki, ta ɓangaren samun abin da za a ci, wato cimaka in ji yaren na su Halima Djimrao. Mutanen namu, maƙotan namu, aminan juna, yawa sukan ce cimaka. To ta ɓangaren cimaka da dai duka abubuwa da suka shafi rayuwar bil'adama gabaki ɗayan ta kacokan. To wannan harka ta tsaro, gaskiyar lamari ta zame mana ƙalubale kuma ta mana kikikaka a cikin zukatanmu. Ita ba mu haɗiye ta ba, ita kuma bata fito waje ba, saboda haka ta tokare mana maƙogwaro da za mu samu mu shaƙi iska, mu sha ruwa, mu kuma ce ma za mu na so mu haɗiye lomar tuwo, ko ba haka ba ne? To don haka ne muka ga cewar ya kamata a mu gayyato masani akan farkar tsaro wanda suka ba da gudunmawa da kuma har yanzu suke bayarwa da shawarwari, mu ji a ina gizo yake yin saƙan ne. Domin a kwanakin baya can a iya cewa abubuwa sun ɗallafa, To amma yanzu kuma ganin manoma da suka samu dama suka shiga suka yi noma, suna ƙoƙarin kawo kayan abinci daga gonakinsu zuwa gida, sai kuma abin ya sake tasowa da ƙarfin gaske, wato kamar irin iskar guguwa ɗin nan ta taso, an fara sunguma manoma, an fara kashe na kashewa, kuma ana yin garkuwa da waɗanda ake garkuwa. To banda ma manoman, masu tafiya a kan tituna da akwai waɗansu yankunan da baka isa ka ƙetara shi ba a waɗansu awanni ko a waɗansu lokuta. Don haka ne muka gayyato wannan bawan Allah, wato Brigadier General Gambo, domin ya zo ya mana wato sharhi ko kuma ya lalubo mana bakin zaren a ina gizo da ke saƙa akan maganar harkar tsaro ɗin nan. An ce wai to an bar kari tun ran tubani, haka ne?
Alhamdulillah. Jama'a, assalamu alaikum har wa yau dai. Na farko yana da kyau mu duba ita wannan ƙasa tamu Najeriya. Kar mu manta ana mata take cewa ita ce giant na Afirka. Ba West Africa ba.
To, giwa kenan ko?
To, Giwa ta Afirka. Har wa yau kuma sannan in muka komo gida Afirka ta Yamma, sai mu ga tun farko, tun lokacin da Turawan mulkin mallaka suka ba dukkan ƙasashe na yammacin Afirka mulki, sai zama Najeriya ta zama kamar ita ce marainiya, kamar ita ta ɗauki ɗawainiya.
Uwa maba da mama.
Uwa maba da mama na wannan ƙasashe. To kaga wani abu ne wanda yake ya ɗauko tarihi. Kuma sai Ubangiji Allah ya sa ita wannan ƙasa tamu, Allah ya ba ta wadata. Wadata ta arziki, ta noma, ta ma'adinai, ilimi, kasuwanci da dukkan abin da ɗan adam yake buƙata wanda ke zai inganta rayuwarsa. Allah ya ba wannan ƙasa. Sai ya zama waɗannan ƙasashe na Afirka ta Yamma, Chadi, daga Chadi abin da ya tsallaka ya je Central Africa, ya tafi ya komo Kamaru, ya tsallaka Niger, ya tafi su Mali, su Senegal da makamantansu, sai zamana kaman mu mun ɗauke su raino, yaye, wanda ke duk abubuwansu a kanmu suke dogara, ci da sha mu muke ba su da sauransu. Kin ga wannan abin ya zama tarihi. Sannan kuma yadda Allah ya yi mu, mu a Afirka ta Yamma ɗin nan, Allah ya yi mu a kudanci muke. Kuma yawanci kudanci shi ke kusa da teku, shi ke da yalwa, ma'ana kai abubuwan gona, abincin dabbobi, abinci na mutane, al'umma da makamantansu. Banda kar ki manta a baya na riga na ce Allah ya ba mu arziki na ma'adinai da sauran abubuwa da ilmi ma da komai sauransu. Mutanen nan an riga an saba. Wannan ƙasa tamu idan aka tashi duk abin da wani zai nema na sauran ƙasashen nan ba wani waje zai nufa ba, Najeriya zai nufo. Banda kwanan da aka fara samun migration, wato ƙaura zuwa ta tekun Mediterranean a shiga Turai da sauransu. Kin ga da ba san wannan ba. So wannan abin ya zama maƙwabtanmu da 'yan uwanmu jiki, yadda yake da wani abu ya same su, ko fari, ko rashin kuɗi, ko gwamnati mara kyau, ina nufin yaƙe-yaƙe da makamantansu, Najeriya za a nufo a samu mafaka. To wannan abin shine tukun ummul aba'isi, shine foundation, ginshiki na rashin tsaro na Najeriya. Domin Najeriya tunda Allah wadatar da ita, duk wani mai hali na kirki da mara na kirki in ya taso Najeriya zai zo, sai zo ya baza da ya kawo wannan abu. To tsaro da muke fama da shi, a yankin lura, duk mai bin al'amuran tsaro na wannan ƙasar zai lura cewa tukun na farko Northern Nigeria ita abin ya fi shafa. Dalili mu muke kan iyaka da waɗannan mutane.
Ƙasashe.
To na biyu, sannan kuma tunda mutane sun saba, idan yaƙi ya koro su, in talauci ya koro su, in yunwa ta koro su, Najeriya za su zo su samu sauƙi. To wannan ta sa Shikenan, tunda an saba sai su nuho Najeriya.
Su samu sassauci a rayuwa.
To yanzu duniya ta zama abin da muke kira global village, ta zama kankana. Yanzu sha'ani na migration, Ƙaura ya zama na abu ne mai sauƙi.
Ƙaura.
Mutane sun ɗan samu ilimi daga sun san ina ke da abin da za su yi, suna da abubuwan da yake na communication, na Abin nan da makamantansu, wanda ke da shi duk wani abu Da ana zaman lafiya, sai ka zo da ka yi noma, ka yi aikatau, a baka kuɗi ka koma.
Sadarwa. Ka ci rananka.
Ka ci, yauwa, da ka ci ladan.
Kamar yadda jama'a muke
To amma yanzu sai mutane suka fahimta, saboda an yaƙi, sun saba da ƙwace, sun saba da mai da sauransu, kuma dukiyan nan da abincin nan da arzikin nan ina yake? A Najeriya. Sai su kwararo daga nan, shikenan. Tun da yake yanzu yau ba wanda yake so ya aikato, dama mun san yadda matasan mu suke, ko a nan cikin gida, mun san matasan ba aiki suke so ba, balantana na waje. So in suka zo, kaga sun samu dama su yi wannan abubuwa da suke yi na insecurity, na rashin tsaro da muke da shi. Sannan wannan magana ne ta da na ce ta duniya ta zama global, ta zama ɗaya. A duk abin da ke faruwa a duniya, al'ada ta duniya, ba ma kamar ta Turawan da ke su suka kawo mana, su suke juya duniyar. Al'adar da waɗannan mutane suka ɗauko, da ita za su shigo cikin ƙasa, da ita za su yi amfani su yi wannan abubuwa da suke yi na insecurity. Sannan waɗannan abubuwa da aka kawo, irin su waya ɗin nan da makamantansu, kaga ta ba da daman ka zo ka yi aika aika, ka sa wanda kake so ya yi aika aikan, ya yi shi cikin lokaci ɗan kaɗan, ya yi ya gudu ba tare da an gane inda yake ba. Kaga inda da ne mutum ya ce kawo mun kuɗi, inda landline ne, ba kana daji na za ka samu landline ka yi wannan? Ba za ka yi wannan ba. Amma wannan technology, wannan fasaha da ta zo mana, shi take ƙara mana wannan rashin tsaro da muke ciki a wannan ƙasa. Wannan ɗan ƙaramin bayani kenan da zan yi a rashin tsaro da muke da fama da shi a Najeriya, kuma ba ma kaman nan jihar mu ta arewacin Najeriya.
To yanzu ba ma ce kenan a nan, wato ita arewacin Najeriya nan, ko kuma a Najeriya ma gaba ɗaya, tunda an tashi magana harkar tsaron, ai a ƙasa ba za a ware a ce ɓangaren nan da ɓangaren can ba, ana maganar tsaro gabaki ɗaya. To amma me yasa ya fi ƙamari a namu ɓangaren? Saboda in zan iya tunawa, da kwanakin baya can da ɗan daɗewa da ake ta samun matsala a can Niger Delta da tsageru da ake cewa 'yan tsagerun Niger Delta suke yi, nan da nan aka durƙushe, aka dakusar da su, aka wato katse musu hanzari, ba su kuma samu damar ci gaba da yi ba. To amma a nan arewacin Najeriya kullum sai ka ji ana yi, kuma waɗansu ma sabbin dabaru suke daɗa fitowa da shi na yadda za su daɗa tabbatar da cewa sun kassara rayuwar 'yan arewa gabaki ɗayansu. Ba sakaci a ɓangaren gwamnati ko kuma rashin kula ko wani abu?
Gwamnati tana da sakaci, amma ni in na zauna na natsu, ba ma na ga laifin gwamnati. Domin gidanka ko gidanki yana da matsala, ba za ka ce tukun ka je ka wa mai gari magana ba ya zo maka maganin wani matsalar. Tukun kai da kanka tukun za ka fara tunani Me za ka wa gidan nan naka.
Yunƙuri.
Gwamnatocinmu da muke da su a arewa, al'adarmu, political system ɗinmu, wato sha'anin siyasarmu da social system ɗinmu, sha'anin zamantakewa na yau da kullum, ba iri ɗaya ba da sauran wuraren da kika faɗa.
Tsarinmu na siyasa.
Yanzu yau kin ga, alal misali, a kudu maso kudu ko kuma kudu ta Maso gabas ta Najeriya, kin ga ai akwai 'yan Biafra da suke ta ƙoƙari su ga cewa an ɓalle, kuma suna yaƙi, kuma suna wa jami'an tsaro ta'adi
yamma.
na gaske.
Na gaske. Amma in kin lura, ai da sarakunansu da shugabanninsu ba su fito fili suka nuna cewa suna goyon bayansu ba, amma a ƙarƙashin ƙasa, a ɓoye, suna goyon bayansu.
Su suke
Jama'ar su ba su fito fili suna cewa gashi ba, amma a ƙarƙashin ƙasa suna goyon bayansu. Kuma su kansu 'yan Biafra, in ki lura, aikin ga ba taɓa mutane suke yi ba, kamar yadda mu al'ummarmu, mutanenmu aka fi taɓawa. To wannan yanayin zamantakewar mu ne wanda tun fil azal shugabancinmu akwai shugabanci mai rauni, akwai shugabanci wanda yake ya kamata a ce shugabanci ne wanda yake yana tuntuɓar al'umma, yana sanin me al'umma suke so, me suke buƙata su yi, in za a azartar da wani abu, menene yake shafan al'umma, me ya kamata wannan abin da yake ya shafi al'umma, me za a yi magana a kansa, me za a zarta a kansa.
Su sun fi da gwamnati gaskiya. Kansa.
Duk wannan wani abu ne wanda yake islakin yana babu shi a cikin al'amuranmu.
Babu shi.
To wannan yana daga ciki.
Sannan kuma idan shugaba, kin yi maganar shugaba, shugabannin ƙasar nan da makamantansu, shugaba ko ni nan zan ɗauke ka yadda ka ɗauki kanka haka zan kalle ka. Yadda kake buƙatar in kalle ka ko kuma yadda ka kana al'amuranka haka zan kalle ka. Akwai abin da yake yanzu a yau, bari in baki misali. ‘Ya'yan mu ake ɗauka daga nan gurin ana tafi da su kudu. Dan Allah dan Annabi ka je ko ki je wata rana ki ɗauko ɗa 10 daga Anambra ko daga Lagos ki ga abin da zai faru.
Ƙwaya ɗaya ma.
To abin mu har yau banda bacci ba abin da muke yi. A yau wannan duniya ta a ƙarni na 2024, a ce wai yau al'umma ana satan musu yara, ana tafiya su kuma suna zama suna kallo. Wannan ya nuna irin al'umma, ya nuna irin kowane irin mutane ne. Shi yasa kowa sai zo ya mana Ya ci mana tuwa ƙwarya ya wuce, ba abin da zai same shi.
Ya ci mana tuwa.
Wannan akwai abubuwa da dama wanda suke zuwa wanda ke gashi har yanzu bacci muke yi ban farka ba. Kuma in dai aka ga muna bacci, Shata ya ce ku tashi ku farka ko?
'Yan arewa.
To wannan waƙarin aka bi ta, Wannan waƙarin aka bi ta zaka ga faɗakarwa ce.
Kusan barci aikin kawai.
Waƙa ce wadda ya kamata a yi ta a tashi tsaye a ga cewa lallai an tabbata yadda kowa yake tsaye yayi tsayin daka ya kare haƙƙinsa, mu ma jama'ar mu, al'ummar mu suna yi.
To yanzu misali a ce kamar da ya ce a tashi a farka 'yan arewa. Mun tashi mun farka. Tunda yanzu mun ga abin yana neman ya ci matan lifida. Ko? A matsayinka na jami'in tsaro kuma gogagge wanda ka kai kusan makura a harkar aiki ta soja. Menene matakan da kake gani ya kamata a ce mu yanzu mun fara ɗauka da yake Allah ya fargar da mu mun tashi daga barcin da muke?
To babban mataki shine kin ga muna da matsala ta shugabanci, kullum shugabanci. Kuma kar ki manta yanzu Allah ya taimake mu ba mulkin soja ake yi ba. Balantana a zo in ce jump up, tashi tsaye. Mulki ne muke yi na demokradiyya. Al'ummanmu su za su zaɓi wane ne zai je ya wakilce su. Inda za a yi dokoki, inda za a ce yau in an kasa haraji a ba wancan 10, a ba wancan ɗaya. Ko ba haka ba?
Haka ne.
To matakin da za yi mutanen mu su tsaya su tashi tsaye. Zancen a baka taliya ko zancen a baka atamfa ya wuce. Kar mu gara mu sha wahala mu kwaci 'yancin mu da ce mun ɗauki ɗan abin da yake ba zai mana wata ɗaya ba ya ƙare. Mu kwaci 'yancin mu, mu zaɓi shugabanni wanda ke za su tsaya da jan ido, su buɗe ido, su tsaya tsayin daka, su ga cewa duk wani abu da yake zai kare muradin mu sun tsaya sun tabbatar da shi.
Haka ne. To misali yanzu kamar idan muka ɗauki kwanakin baya can da aka yi ta fama da matsala, ko da har yanzu su ma a can ɓangaren na wato ɓangaren gabas kenan ko wajen Maiduguri, matsalar harkar ta wannan 'yan Boko Haram ɗin da suka fito, aka ce kusan kuma duk 'ya'yanmu ne. Ba wani baƙo da ya shigo daga wani gari, kusan yaranmu ne a cikin gidajenmu, saboda watakila hali na fatara da talauci, su kuma sun samu waɗanda baƙin nan da suka shigo cin arziki a ƙasanmu sun nuna musu kuɗi, sun nuna musu ko me ake cewa da ƙarfi da iko, sun janyo su cikinsu sun shiga suna ta yi. To a nan baka ganin a nan hukuma da akwai laifin da ya kamata a ce ta ɗauka, ba ma wai su iyaye ko kuma shugabanni na al'umma ba a cikin gari?
To wannan tambaya taki tambaya ce mai muhimmanci mai daɗi. Ni nan na yi kwamanda a wannan sashe. Kuma lokacin da na yi tun kafin a yi Boko Haram su fito fili su nuna su Boko Haram. Na yi kwamanda na sojojin Chadi, Kamaru, Niger da Najeriya a haɗe, abinda suke kira a lokacin multinational. A wani gari Malam Fatori. Gari ne wanda yake daga Maiduguri za ka tafiya kamar ta awa 6. Daga Baga, no, daga Baga ma. Daga Maiduguri zai kai awa 9 saboda ba titi ba abin nan da sauransu. To kin ga wannan waje kaman ka yi shuka ne. Mai gona, mai taki, mai yalwa da ruwa da komai da sauransu. Kaga in kai shuka za ta tashi ta yabanya ta yi kyau. To haka wannan waje a lura ta waje ne wanda yake waje ne dama wanda yake idan aka tashi irin abin da ake na Boko Haram zai daidai, zai flourishing, zai yaɗu, zai haɓaka. Domin misali in ka je wani gari da ake cewa Malam Fatori, gari ne wanda yake shi ba za ka ce mashi a Najeriya yake ba ko a Chadi ko a Niger ko Kamaru, saboda kowa yana nan. Kuma a lokacin za ka je ka iske gashi ne kamar yadda faɗa, wajen awa 6 ne ko 9 daga Maiduguri kafin ka je wajen. Ba hanya, sai irin motocin Land Cruiser suke da sauransu. Amma za ka je ka iske gwamnati, alamun gwamnati babu a wajen, ba 'yan sanda balantana soja da sauransu, sai 'yan kaɗan sojoji da aka yi a wannan waje. To kin ga wannan yanayi ne, kuma har yau sai mu koma baya, yanayi ne wanda yake al'ummanmu suka kusan jawa kansu. In akwai matsala, kamata shugabanni, al'umma su tukun su tadar da su motsar da shugabanni, shugabanni kuma su je su samu gwamnati wadda ke take central ta gaba, su ga mata ga matsala kaza, ga matsala kaza. Ba wai su faɗa kadai ba, a su tabbata sun tsaya an yi abin nan, an yi shi. To amma aka bar abu ya fara daga aji ɗaya aka tafi biyu, daga biyu aka tafi uku, har aka je biyar ko shida, shikenan ya riga ya ƙure, ya lalace, an kai makura. Shikenan sai mu samu irin yadda muka samu wannan matsala da ke faɗa yanzu.
To yanzu misali kai a matsayinka na wanda ka yi komanda a wannan guri, kuma kana ta cewar kamata ya a ce al'umma sun tashi, sun tashi, sun tashi tsaye, kuma tsayuwar da za su yi irin ta soja ba ta daka ba, domin in tsayuwar daka ce watakila idan ka ɗan gaji za ka ɗan sa haɓaka akan taɓaryan nan da kake daka, ka ɗan huta, ka ɗan tsahirta, sannan kuma ka sake ci gaba. Amma tsayuwa ta soja kamar yadda muka sani, an tsaya, an tsaya kyam. Yadda kai mana ka gaya mana yadda yanayin gurin nan yake, cewar hanya ce mara kyau, wanda watakila tafiyar da za a gurin kamar sassarfa ce ma ko rarrafe. To a tun a wannan lokacin kai a matsayinka na wanda kai kwamanda da kake kula da waɗannan yankin, baka shanshani wani abu na cewar da akwai wani abu anya a nan gurin da zai zo ya haifar mana da ɗa mara ido ba, wanda kuma shine yanzu ya haife shi ɗin ma ba idon gabaki ɗaya, idanun guda biyu ba ma ƙwaya ɗaya ba, duk sun doɗe?
Ƙwarai da gaske, tun a lokacin dama akwai, kamar yadda faɗa maki, waje ne wanda yake yana da yanayi wanda yake in aka fara ya dace, inda in aka fara wannan abun zai yi abin nan matuƙa zai girma. Kwarai da gaske, ko a lokacin mun riga mun san zamana a wajen, na ga cewa ba doka da oda. Ba doka da oda. Domin waje ne misali wanda yake na Lake Chad ko inda ke da valleys, menene valley, fadama ko tabkuna da fadama da sauransu. Kuma tun da yake ba doka sosai, waje ne wanda yake kawai kowa zauna banza, ka zo ka yanki abin da gida. So kullum tun a lokacin za ki ga rigima ake ko akan gona, ko akan mace, ko akan dabba da makamantan wannan abubuwa da sauransu. Bayan wannan za ki ga barayi wanda ke kuma ina ganin su ne, akwai wasu wanda ake cewa tubawa, suna kan raƙuma da sauransu, da kuma Chadi da makamantansu. Za su shigo daga Chadi, daga Nijar, su zo su yi sata ko su yi ƙwace su tsallaka. Wasu ka same su, wasu su gudu su tsallaka ciki. To kin ga tun daga lokacin duk kuma kamar mu al'amarinmu na soja, duk abin da ka gani, duk abin da kai misali a sati ko a wata, kaga akwai report, intelligence report da yake za ka riƙa rubutawa, an yi kaza, an yi kaza, kaza da sauransu. Zai je wajen shugabannin sojoji, zai je shugabannin siyasa. To kin ga tun da wannan, tun a lokacin da wannan rahoto, in dai ana aiki da shi, kamata a ce kafin wannan lokacin wani abu ya zo ya kazanta, an riga an yi maganin sa.
To kaga kenan sakacin ashe da laifin ba na civilian ba ne, kamar kalmar da kuke faɗa, ba na fararen hula ba ne kaɗai, wato har da na ku masu ɗamara a wancan lokacin. Watakila da kun yi fargar jaji, kun sanar da cewar ga abin da ake ciki, da kun ce kuna ba da wannan intelligence, bayanai na irin abubuwan da harkar tsaro da duk abubuwan da ya kamata a ce an sanar da gwamnati ta sani, da a ce tun kusan wannan lokaci an yi maganin su ko. A nan kenan kaga dai mun sake dawowa cewar dole ne mu ɗora wa gwamnati ko hukuma wato laifin harkar matsalar tsaro ɗin nan a ƙasar
To yana da kyau a ƙara bayani akan abin da ke faɗa. Bahaushe ya ce sarki goma zamani goma.
zamani Haka ne.
Kar ki manta wannan abu, misali yau an yi gwamna a Maiduguri a yau, gobe wani za a yi. Kuma ma watakil yau in yana APC, gobe PDP yake da makamantansu.
Haka ne.
Mu kuma mun riga mun san sha'anin yanayin Siyasa ta Najeriya, sai ga wani aikin da wannan zai, wani ya zo ya ga ai in ya bari ya yi ɗora a kansa kamar ya lalata kansa ne, sai ya rushe ya sake wani sabo.
Na siyasa. Ne shi ma ce nasa yake.
To irin wannan yanayin kuma a soja ɗin ma da 'yan sandan da sauransu ai haka ne.
Don an zama ɗaya.
Shugabannin ai ba ɗaya ba ne. Yanzu misali daga lokacin da na yi wannan abin da ya kawo, watakila an yi shugabannin soja sun kai 10. To kin ga dole a samu different policies, different matakai.
Mabambantan.
Manufofi da
Yawwa, wanda manufofi da kowa zai yi. Wani hankalinsa a arewa maso gabas yake, wani hankalinsa a yamma yake, wani a kudu yake da makamantan wasu. To irin wannan abubuwa, rashin continuity shi ma yana ƙara abin nan lalata abin.
Haka ne. To masu kallon mu da sauraron mu, ana tare da filin Ina Muka Dosa da yake zuwa muku daga nan gidan rediyo da talabijin na Muhasa, da Hausa muke magana. Ana kama mu akan mita 92.3 zangon FM, sai kuma talabijin muna nan akan na'urar Star Times a gurbi na 170, yayin da shafinmu na sada zumunta yake muhasatvr.ng. Kuma muna fatan ana bibiya ana kuma amfana da wannan shiri da muke gabatar muku, inda mukan ɗauko maudu'ai daban-daban mu ɗan tattauna su da masana a fannin, sannan kuma masu sharhi na al'amuran yau da kullum, wato abokan aiki 'yan jarida gogaggu tsofaffi wanda dama su abin da suka kware kenan a kai, sharhi akan al'amuran yau da kullum, su nasu fashin bakin akan dukkanin abubuwan da muka saso. A yammacin yau muna tattaunawa ne akan matsalar tsaro, kuma Allah ya arzuta mu da bakuncin wato Brigadier General Gambo Mai Aduwa, wanda muke ɗan tattaunawa da shi akan matsalar tsaro, inda aka fara samu naƙasu ko kuma aka samu tawaya har abin har ya zo yake neman ya wuce gona da iri, tunda ya zama dimin magaji, wato a ɗauka da nishi kenan. To alhamdulillahi, kuma ƙofar mu ta karɓan tallace-tallace ko ɗaukar nauyin shirye-shiryenmu a wannan gida mai tarin albarka a buɗe take. An ce mai tallafa shi ke da riba. To alhamdulillah, Muhasa Rediyo da Talabijin da Hausa muke magana. Za mu ɗora a yadda muke tattaunawa da wato Brigadier Janar Gambo Mai Aduwa, babban baƙonmu akan harkokin tsaro. Kafin mu koma gare shi, za mu ɗan ƙyale shi ya ɗan tsahirta, bari mu ji abokan aiki masu sharhi akan al'amuran yau da kullum. Malam Sidi, bari in fara da kai. Ahlan wa sahlan, jikan Rasulillah. Ka ji abin da Brigadier Janar ya faɗa.
Gaskiya ne.
Wanda yake Allah ma ya taimake mu yayi aiki a can yankin na Mai Malari babban soja.
Duk na san lokaci.
To alhamdulillah. To ka ji abubuwan da ya faɗa. Ya za ka yi, wani fashin baki za ka yi dangane da wannan maudu'i da muke tattauna na harkar tsaro, musamman ma an kai la'akari da irin abubuwan da ya faffaɗa mana a cikin wannan zaure namu?
To, ni abin ina kallon sa ta fuskoki da dama. Na farko asalinsa, na biyu yadda ya zama, na uku yadda ya kamata yanzu mu tunkare shi. Kin ga dai ita harkar Boko Haram, wadda ita ce tushe. Magana ce ake yi a baki cewa waɗannan gardawa ne su Muhammadu Yusuf suka fara da sauransu. Amma daga bayanai da aka riƙa samu daga baya, mun san cewa ƙasashen waje sun taimaka wajen dasa wannan muguwar al'ada. Amma kamar yadda Janar ya faɗa, yankin nan daman waje ne da ike ya kintsu ya shiryu don karɓar irin wannan tsarin. Tun da aka dasa, to ba za ka baka gama daman mai dasawa ba, ya zare ya tafi ya baku da wannan jidalin. In kin tuna, kusan shekaru 3 baya ko 4, an kama waɗansu mutane a Kuwait, a Dubai, sorry, inda aka same su suna turo kuɗi da ake baiwa Boko Haram a nan Najeriya. Suka kama mutanen nan, suka yi musu shari'a, suka ɗaure su, sannan suka turo da tsari sunayen mutane waɗanda su ne mutanen da suke karɓa waɗannan kuɗi suke raba musu. Shiru kake ji, ba abin da aka yi tun Buhari yana.
To wannan ta fuskar gwamnati kenan. Kamar yadda ake faɗa, gwamnati tana da laifi. To kin ga a nan ba yadda zaka ce gwamnati ba ta da laifi. Ga sunayen nan, ga mutanen nan, ga shari'a can an yi a waje, mu kuma nan ta ƙiwa. Daman an saba a nan ɗin ma mutum ya laifi aka kama shi za a sake shi, amma yana sauka a Turai sai a kama shi kan wannan laifin, sai ga an same shi da laifin an yi masa hukunci. Ba ɗaya ba, ba biyu, mun ga na siyasa. To ta fuskar tsaron muna da wannan matsala, akwai laifin gwamnati. Na biyu, da wannan matsala ta taso, a haka ƙari ya faɗa cewa su Inyamurai a gabas ta Najeriya ta gabas, ƙasar Inyamurai kenan. Kin ga a zahiri ba su fito suna goyon bayan mutanen da suke ta'addanci a wajen ba, amma ta ƙarƙashin ƙasa suna taimaka musu, kuma gwamnati ta kasa yin wani abu a kai. To da ƙasar Yarbawa da suka ga wannan abin ya taso musu gadan-gadan, sai suka taru su suka ce ba su yarda ba. Nan da nan suka ɗau mataki na musamman, ga soja, ga ɗan sanda, ga su DSS da sauran jami'an tsaro na ƙarƙashin ƙasa. Sai suka ƙyale su, sai suka yi nasu tsarin daban, wanda gwamnoninsu ne suka ga cewa gidansu ya kama wuta, ba za su yarda ba. Suka tashi suka yi wannan tsari. Yanzu kin sake jin irin wannan jidalin yana tashi a can? To kamar yadda ya faɗa, gwamnoni sakamakon siyasa a arewa da rashin fahimta, to mu gwamnoninmu sun kasa yin abin da ya dace. Kuma ba a tsaro ba ne kaɗai, akwai abubuwa, amma tun da zancen tsaro muke yi yanzu, shine ya kamata yadda abin nan ya tsamari a ce su ma yadda na Yarba suka taru suka yi Amotekun, sai su taru su yi wani tsari wanda zai taimaka musu. Fi sabilillahi General, yanzu sojojin Najeriya sun isa su kare arewa ma ita kaɗai, ba ma sai ka haɗa da ƙasar Yarba da ƙasar Inyamurai ba. Giban kilomita kusan 1000 ne fa tsakanin bodan mu da Nijar da Chad da Kamaru. Ya ma fi 1000. Nawa ne sojojin Najeriya yanzu? Kaga abin yayi kaɗan, ɗan sanda yayi kaɗan, soja yayi kaɗan, kayan aiki yayi kaɗan, horo yayi kaɗan, mutuntawa ta yi kaɗan. Saboda haka akwai matsala a wannan wurin. Ya kamata shugabannin su gane ba zuwa za a yi ta kasafin kuɗi ana dukan kan kuɗin ana harka ba. Farko a halin gwamnati, abin da yake aikin gwamnati na farko shine ta tabbatar cewa ran ɗan adam an kare shi. Duk abin da za ka yi wannan yake bi baya. To in ba a yi wannan abin ba, gaskiya akwai matsala. Magana tana da yawa, amma na ga ɗan uwa yana
Bari mu koma to babban giwa. Yawwa.
Da farko dai ina yi wa ɗan uwa kyakkyawan maraba, a General Gambo Mai'adua. Alhamdulillah, mun san tarihinka kuma mun san abin da kai wa ƙasar nan. Irin ku wanda kuka sa rayukanku a layi. Daman soja rayuwarsa, hajiya, ko a rayu ko a ɗaga, ba ruwansa, an musu wannan allura. To Allah ya saka maka da alheri.
Amin ya Rabbi, amin ya Rabbi.
General, wato shi tarihi tunda aka somo duniya, CD, daɗin tarihi ba za ka canza shi ba. Abin da ya faru ba za ka goge ba, sai dai ka so ranka ka ce wani abu, amma a zahiri wanda suka san tarihi sun san ga abin da ya maganar da General ya yi, alhamdulillah. Hajiya, muna da wata halayya, wato halin ko in kula, mai girma General. Yaran nan waɗannan kangararru da aka riƙa kira Taliban ɗin nan. Ai ni ina ganin ma a ƙarin abin da General ya faɗa da sharifai, ai su ma suna cikin ginshiƙin kafuwar Boko Haram. Ita kuma Boko Haram ta haifar mana da yanayin su kidnapping, banditry ɗin da muke da su yanzu.
Gaskiya ne.
To hajiya, ita gaskiya kalar ta ɗaya, ba mai canza ta, kamar inuwa ce, ba mai binne ta. General, idan kun tuna da tsarinmu na da da can, kafin 'yan boko su zo su fara feleke, abin da yasa na ce feleke, a shugabanni na da kafin ma Turawa su zo, har ma bayan Turawan har su marigayi firimiya suka fara karɓar mulki, ai da a dukkan ƙauyukanmu da unguwanninmu da gundumominmu, ko ƙuda ne ya gifta za a ce, "Kai, yau lafiya muka ga ɗazu wani ƙuda wuce ta ƙofar gidan General Mai'adua." To ai wani ba sake wucewa, sai a ce ai waɗanda suka wuce da baƙaƙen ƙuda ne. To ai sai a ce to ai yau kuma mun ga farare ne suka Abin da nake nufi, ai da muna lura da junanmu da zamantakewarmu da shige da ficenmu.
zo.
Yaro ko da a karkara ne ko baƙo a gan shi a masallaci, sai kalma ta kewaya, "Malama ne, eh, na ga wata sabuwar fuska A gidanka ɓangaren iyalinka ne, ko kuma sai a ce a yaro wane ne yana makaranta daga Katsina ne ko Kano ko Bauchi, a ce a dama a Kaduna ke karatu, yana wurin kanwa uwarsa, yanzu ya dawo gida. To kaga kana da labari a matsayinka na mai unguwa, a matsayinka na limamin wannan masallaci. General, sannu a hankali abubuwan nan suka ginu. Mun tafi akan wani layi na yaudarar juna, mai girma General. Me ya yaudarar juna? Wai su mutane kullum sa rai suke a ce wai gwamnati.
Gwamnati.
Gwamnati. To su waye gwamnati? Gwamnati fa hukuma kenan. To shi yasa na goyi bayan abin da General yake faɗa, cewar wani sa'in fa in ma ka ce hukuma, ke hukuma baki aikin ki ba ko baki abin da ya kama hukuma, ai idanunta ba zai kewaya ko ina ba. To abin da yake faruwa shine, idan ka kalli tarihin daga su Boko Haram ɗin, a'a General, waɗanne ayyuka kuka yi operation, kun yi combing ƙananan hukumomi duka na Borno da su Adamawa ɗin nan da Yobe. Labarai da bayanan sirri sun sha nuna akwai waɗanda iyaye sun san 'ya'yansu suna cikin harkar nan ta ta'addanci. Yaronka ya je, Hajiya Gambo, ya yi karatu NCE, diploma, digiri na biyu, ya zo a gaban iyayensa da kakanninsa da aminansa da mutanen unguwa, ya keta takardar nan, Sharifi, ya ce ai shi ga tafarkin da Muhammad Yusuf ya saka shi. Duk fa gwamnati ana kawo mata irin wannan bayanan. To yanzu Hajiya, kai ka san abin da ake, abin da mai girma General yake faɗa, su waɗancan 'yan IPOB ai ba sa kashe mutanensu. An kira mutanen nan jami'an tsaro, ba wai a wannan gwamnati ba, kamar da General yake cewa yanayi yana canja daga wannan ya mulki ya ba wannan. To Hajiya, su kansu jami'an tsaro, in za mu yi musu adalci, ai sun sha gabatar da iyaye da masu unguwanni da dagatai da bulama bulama, mai girma General, akan jihohinmu na arewa inda wannan abu ya yawaita, a ce ka faɗi tsakaninka da Allah, ɗanka wane ya aka yi ka zira ido yana faruwa da abubuwa. Abin da nake ƙoƙari in nuna fa a nan, Hajiya, shine idan ma mun zauna muna zargin gwamnati, to mu dawo ta layin sharifai, mu fara tambayar kanmu, mu wace gudunmuwa muke bayarwa? A idan muka yi abin da ƙasar Yarba, yan uwanmu maƙotanmu, muna ƙasa ɗaya suka yi, muka ce ba mu yarda da wannan shigantaka ba. Soja ne zai maka maganin tsaro? Ai sojan ma bai wadata ba. A ƙasar nan mutanen nan suna da iyali, za su je su gama aikin haƙoƙinsu da su da 'yan sanda. Har yanzu haka ake. Kuma saboda kishin ƙasar nan, soja duk inda yake a duniya, ko ya rai ne ko ya mutu. Amma mun samu wani yanayi ma mutanen nan su mutu, ko ka ji mutum ya je ma ba shi da lafiya. Sau da yawa gashi na irin wannan kafofin sada zumunta, sai dai ka ji an ce wani jami'i ya musa, wani ya ce ya wata 8, 11, wani ya ce tun da aka tura shi Yobe shekara 5, shekara 6. Wannan wani irin rashin imani ne? Mu fara ga kanmu gaskiya, shugabanninmu da farar hula da shugabannin siyasa, mu tuna cewa ko da a tsakar gidanka Allah ya baka shugabanci, General, amana ce, kuma ranar gobe kiyama za a tambaye ka.
To bari mu je ga waya.
Sun yi imani za a tsaya. To saboda haka shugabanninmu, don Allah da Annabi, su fara yin adalci. Yaran nan sun je, mutanen nan sun sa layukansu a layi, amma haƙoƙinsu da za su aiko da iyalinsu ma su ci abinci, har yanzu ba a tsaya an lura da shi ba. Wannan abin dubawa
To masu kallon mu da sauraro, filin Ina Muka Dosa kuke tare da shi daga nan gidan rediyo da talabijin na Muhasa. Yanzu za mu buɗe layin waya domin ɗaukar wayoyinku, mu ji gudunmawa ko shawarwari da za ku bada dangane da wannan maudu'i da muke tattaunawa, wato matsalar tsaro da kuma abubuwa, watakila ko da jan hankali ne ma za a iya yi duka a wannan fili namu. Lambar ita ce 08095222300. Zan sake maimaitawa: 08095222300. Ita ce layin da za a same mu. To masha Allah, ga kira nan na farko ya fara shigowa. Assalamu alaikum. No. Lafiya ƙalau, da wa muke magana?
Kuna tare da Alhaji Ega.
To da Allah a ɗan ɗaga murya kaɗan.
Kuna tare da Alhaji Ega.
To Malam Alhajiji, muna tare da kai, ga jami'ai mu a nan za su baka amsa ko su ji abin da kake ɗauke da shi.
Eh, gaskiya dai abin kamar yana ci min tuwo a ƙwarya. Kamar misali a ce ma'aikatan ƙasar ba. Misali a ce su kansu ana samun saɓani ga irin a ce me yake da suna wanda ba ma'aikata ba, a ce suna da makamin da a ce ma'aikacin ƙasa wanda zai kare rayuka a ce ba shi da shi. Kin ga ku ai wannan ba abu ne mai kyau ba.
Haka ne.
Kuma ya kamata a ce shugabanninmu sun jajirce, sun tsaya daka game da ba kariya. Sannan kuma yadda ake magana cewar yake suna haƙƙin ɗan adam da haƙƙin wanda ake mulka yana kansu, tabbas haka yake, yana kansu. Amma su dubi su mulki tsakaninsu da Allah da Annabi, su komai yadda ya dace, yadda ya kamata, su sauke nauyin da yake kansu. Tun a duniya ma mutum yana ganin wasu abubuwan haƙƙoƙi na ɗan adam wanda ya cinye ko ya danne, yana ganin ba daidai ba, to ina ga rayukan ɗan adam da yake duka.
Haka ne. To madalla, mun gode.
Wannan kin ku ai ya kamata su gyara halayensu, duk da cewar ko wasu da laifin su kuwa ne, amma dai laifin wani yana jaza wani, amma dai gaskiya sun gyara tukuna. Sannan mu din ma muke ganin cewa in suka mana daidai, mu ma sai mu aikata daidai. Wasu manyan ma sai babba ya aikata daidai, na kasa da shi ya aikata.
Haka ne. To.
To Ubangiji Allah ya ba mu fice lafiya.
Amin ya rabu. Janar, kaji abin
da ya ba tambaya ya ba, commentary ya bayani sharhi yayi.
yayi,
Ya goyon
amma abin da yake faɗa oh ya kashe ba ko? To Alhaji ko? Alhaji ji, ka san a Najeriya muke. Kuma wannan ƙasar tamu, abin da Bature ke cewa complex, ba ƙasa ce mai abubuwa sarƙe-sarƙe da yawa.
Sarƙaƙiya ƙwarai.
Shi kan shi abubuwan da ake kamanta, akwai yare wajen 250 a ƙasar nan.
300 ne da
Kuma kowa ya fito daga gidansa. Malam Aminu ya ce Najeriya
kowa san gidan mahaifinsa.
Kowa san gidan mahaifinsa. To haka din ne fa, yanda kai ake gaya maka in ka fita daga gida, wani ma haka ake faɗa mishi. Kuma ɗan adam ne dama, ko shi ɗan adam ajazi ne.
To ga wani kiran ya shigo, bari mu ji. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke magana? To Malam ɗan Dago.
Ɗan Dago ai unguwa ce wa ɗan Dago. Yawwa, beta.
Yawwa. Insha Allah.
Akwai baki.
Wallahi abin yana bata mai rai, amma rasa ina matsalar da mu da muke nan baki wanda suke gurare sun baro can, mu na san abin da zai tayar maka da hankali, ka sai a bar su dace. Ni ka sai mutum da mutum biyar suna gaya mana to sai ka samu mutum ɗaya ko na cikin wa'ancan ƴan ta'addar. Mu da ba ma cikin nan mun kasa gane idan wancan wutar da suke wa'ancan da su to mu ina za a koma. Dole abin da ya same su da zai bar ku wata rana ma za ku zo masa wata hanya. Sannan ni abin da nake mamaki ma, ni ban ma ji ba na maganin ban amfani ko wata ranar wai wani soja a Najeriya ko suke cin an yi magana. Wala ni dai arewa ban san amfanin su ba. Ko ba na ganin ba na ganin sa. Domin duk abin da ake yi, wala ƙarya dole su ko ɗan siyasa ya ce bai san ya za a magance wannan lamarin ba. Kawai za a yi wa al'umma maganin abin da ya dame su a yi, sannan a ɓangaren al'umma dole sai ya zama da kan ya haɗu. Kamar yadda shi mai magana ya Babana da yake magana, dole sai kan ya haɗu cewa mun fahimci mu su waye ma tukunna.
Yawwa. To alhamdulillah.
Da za mu dinga rayuwa wai abin mamaki, abin da kai a ce hukuncin ba ma waje ba. Ko da Yarabawa da mutanen Igbo ko su muke so mu kwaikwayo ne kwanci na wani abu na su suke dan kare kansu daga matsala. Ko ba addinin mu ɗaya, yaren mu ɗaya, komai na mu ɗaya. Sun fi mu kwance kwance, amma abin bakin ciki da takaici wai ko aiki muke so mu daga gare su. Ko ana nan ana yin dangan mun
To kaɗan takaita, ga wasu kiraye kiraye, ka takaita don wani ya samu ma ya bada na sharhi. A to alhamdulillah, mun gode. To insha Allahu. To mun gode, mun gode. To mun gode da gudunmawa, a ba wasu dama ɗan Dago, Malam Abdulrazak. To mun gode ƙwarai da gaske. To bari mu ji kira daga. Salamu alaikum.
Bayani yake yawa.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Yauwa, wa ke magana?
Da mai magana suna Ibrahim Kafin.
To Malam Mu'azzamu.
Ya. Ina na ji abin da sharhin da Janar ya yi. Kuma na ji jawaban da Janar ya yi, gaskiya da na gamsu sosai da sharhin da Janar ya yi, sakamakon ma Na zauna a nan yankin Maiduguri, na ga yadda abubuwa suke tafiya. Kuma na ji wani bawan Allah da ya kira ya ce wai rashin aiki na sojoji ko wasu abubuwa wannan duk.
Abin ya
Subhanallah, layin ya yanke ko?
Ya so ya ba da mabambantan ra'ayi da
To ba komai. Ƙwarai da gaske.
General, akwai mutane fa da suke zargi cewa wai jami'an tsaronmu na yanzu ba irin yadda ku kuka yi ba. Zargi ne, gaskiya ne, Allah shi ne masani, cewa an mai da harkar nan ta rashin tsaron nan kamar kasuwanci.
Kasuwanci ne. Ma ake.
Haka ne kuwa?
Akwai abin da
Ban gishirin baka manda. Eh, waya ta ma ɗauke gaba ki ɗaya. To muna jin ka. Da kuma wancan da maganar makami ɗin nan da ya ce wai makaman da suke da shi gwamnati ba ta da su.
Eh, to, kullum dai ni kullum abin da ke faɗa, Yanayin ƙasa.
Eh.
Yanayin ƙasa. Shugabanninku irin halayyarku.
Haka.
Halayyarku irin shugabanninku.
Irin
Gaskiya duka ɗan Najeriya kaɗan ne wanda ke za ga ba ya da al'amarin ha'inci da makamantan irin wannan abubuwan.
Tawaya.
Ko mai shara ka sa a gida sai ya ha'ince ka.
Yar tawaya haka ko? Haka. Haka.
To kuma yanzu mun zama kamar duniya na bishaho mai ƙarfi.
Kowa ya fusgi rabansa.
Tun kuɗi mara
Kowa mai ƙarfi yanzu kawai.
Haka ne.
Yawwa, idan kana da hali, ɗanka ko kai kanka kana da hanya da za ka samu aiki, za ka samu mai da sauransu, shikenan, wala basa. Abin da ke faruwa kenan. Wannan kowa ya sani a wannan ƙasa tamu.
Haka ne.
To har yau dai kaga abu ne wanda ke za a jefa al'umma.
Haka ne.
Al'umma in ta tashi tsaye, mun riga mun zaya ƙasashe da dama wanda yake da suna cikin irin wannan halin namu, amma da suka tashi tsaye an gyara.
Gyara gaskiya.
Kuma muka zauna muna ɗaki muna waya, muna kuka ko muna ihu, ba zai yi magani ba. Maganin shine kowa ya riƙe damtsansa, ya tabbata an yi abin da yake daidai. Wallahi duk ba za mu ga abubuwan da suke faruwa ba.
Haka ne.
Ma'aikatanmu yanzu misali, ba boda ake magana ba, sai ka ga to mutum nawa zai shigo bodan nan ya ba da ɗan wani abu hasafi, shi kenan ya shigo, ba wanda zai ce kar ka shiga. Bodan mu wajen kilomita 1000 ce. Yau da dare ina son tsallaka boda 100 sai in tsallaka, ba zan ga mutum ɗaya ba wanda zai ce ina kake. Sauran ƙasashe da suka ci gaba akwai CCTVs, kamarori wanda ke duk inda ka tsallaka ana ganin ka. Ina muke da wannan ci gaban a ƙasar nan? In ma an samu ana ƙoƙari, wanda suke ƙoƙarin su yi, wani lalatacce sai zo lalata abin, shi kenan a koma baya. To abubuwan na kowa da kowa ne, shugabanni da mabiya, kowa dole ya gyara. Kawai na ina ce magana.
To alhamdulillah, masu kallo da sauraron mu, ana tare da gidan rediyo da talabijin na Muhasa, da Hausa muke magana, kuma kun ga yadda tattaunawar mu ta kasance a wannan yammaci tare da babban baƙon mu, Janar, wato Brigadier General Gambo Mai Aduwa, da kuma 'yan uwana wato manyan 'yan jaridu gogaggu masu sharhi akan al'amuran da yau da kullum, inda muke tattaunawa akan wannan matsalar tsaro. To a daidai ƙarshen wannan shiri namu, maganar shige da fice ta shigo tsakani, wato a cewar 'yan wata ƙasar suna ƙetarowa cikin tamu ƙasar kuma bila adadin a kuma kowane lokaci, kuma ba a san iya adadin su ba. To a nan za mu samu mu ga cewa wannan fili na Ina Muka Dosa ya lalubo jami'an shige da fice ko wato immigration kenan, yawwa, domin su zo mu ji abin da za su ce mana yadda aka yi aka zama wato bodojin mu suka zama na kamar ƙofar gidanka ne a buɗe hanhai. Saboda haka ba ma sai almajiri ya maka sallama ba, kawai sai dai ka gan shi a cikin gida, an ka ce ya ce ya zo bara ne, abinci yake nema. To insha Allahu a da ranar Juma'an Allah ya kai mu, za mu nemo jami'i na shige da fice wanda shi kuma za mu ji a ina gizo yake saƙar, yaya aka yi aka bar kare tun tubani har ya zama da cewa an yi sakaci da harkar shige da fice, an yi sakaci da harkar masu shigowa cikin ƙasashen mu har suka kwaranyo, ba ƙasa ɗaya ba, ba biyu ba, duk ƙasashen da muke maƙotaka da su, kusan ƙasashe guda huɗu akwai jami'an sa a nan gurin. To alhamdulillah, a madadin wato Brigadier General Takwara, muna godiya ƙwarai da gaske da aka samu damar halarta.
Gambo Mai Aduwa.
Yanzu dai masu kallo waɗanda suke cewa da yawa in naje guri nace suna na Gambo, sai a ce Gambo ai namiji ne. To yanzu dai kun ga Gambo namiji, kun ga Gambo mace. To mun gode, sai a jikar Rasulillah.
To Hajiya, barkan masu kallo da sauraron mu, sai kuma ranar Juma'a in Allah sake sada mu a wannan fili namu na Ina Muka Dosa.
To babban yaya.
To madalla, muna alfahari da zuwan General kuma Kuma Hajiya, a ciki mun bar babban gibi, mun ƙi mu da gangan, mun ƙi mu taɓa tarihin General. Kamar yadda aka sani, shine shugaban kwamiti da jihar Kano ta kafa na yaƙi da mummunan ta'adan nan ta ɓata rayuwar yaranmu, matasanmu da ƙwayoyi masu Eh wallahi, da
Da satar waya.
Da ƙwacen To gaskiya Amin ya rabbi.
satar waya. Allah ya saka ma da alheri.
Ubangiji kuma Allah ya baka ikon kawo wato mafita a cikin wannan harka da ta'addabe ba mu dan arzikin Annabi ya zama gatan mu gabaki ɗaya mu.
Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Amin ya Allah.
A madadin mamallakin wannan gida, wato Malam Muhammad Baban Daidai, sai shugabar gidan Hajiya Aishatu Sule, wanda ya ɗauka mana hoto Malam Hamisu Ibrahim Magashi, da babban daraktan mu a can, wato Malam Khalifa, da abokin aikinsa Kankara. Ga Kankara ga mai ado.
Yan uwan juna.
Da dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, har kullum ni Gambo Ahmad Mustapha nake cewa ma sake saduwa a wannan gidan rediyo mai tarin albarka, Muhasa da Hausa muke magana. A huta lafiya.